Na je kasuwa sai na ga wasu biyu maza suna magana, ga wani ya zagi ɗayan, ya ce mishi "ubanka". Kawai sai aka fara faɗa, aka fara dambe, ana ta dambe, ana faɗa saboda ya zage shi, ya ce mishi uban shi, ya da sauran zaguguna da ya mashi. In ka zage ni, na san cewa magana ce kawai ta fata baki. Abin da nake so mu gane shine fahimtar da muka yi ma abu, meaning ɗin da muka ba abu shine yake bashi, yake sa shi har ya zama wani abin da zai bata mana rai. Idan wani ya ce maka "uwaka", sai ka kalle shi ka ga, "Oh, wannan me ke damun shi?" Tunda uwaka dai mamanka tana gida, babu abin da wannan zagi zai mata, ba wannan abu wannan kalma za ta yi mata. Abin da nake son mutane su gane shine magana ta fatan baki ba dole ba ne sai ka bari ta bata maka rai. Saboda kawai kalma ce ta fata baki, mutum ya faɗe ta ya wuce wurin, ba wai dole ba ne ta zama gaskiya, ba wai dole ba ne maganar nan za ta je ta zama wani abu ta lalata ka ko wani abu. Wasu lokutan mutane ba su son ana yin magana a kansu saboda a'a, za a ɓata musu suna, za a ɓata musu kaza. Ba idan kuka lura sai ku ga cewa mutumin da yake zuwa yana zagin ka, yawanci a irin abubuwan nan shine ma ke ɓata ma kanshi suna, ba kai ba. So abin da nake son mu gane kenan, shi yasa kawai na ce let me share this with you. A kullum dai ina mana tuni mu kula da lahiyar kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu nemi lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.